Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Mu'allim yake cewa, to ai mama kin ji abin da ke hana ni zuwa gidan nan naki. Kullum mita, kuma duk mitan bai wuce a ce mutum ya fito da mata ba. Bayan kuma auren nan lokaci ne. Mama maimaita kalmar lokaci ta yi kafin ta ce, lallai yaron nan. Oh, haka ma ka ce ko? To kuwa baka fi mu sanin cewa aure lokaci ba ne. Sannan wannan statement ɗin bai dace da kai ba kwata-kwata. Tunda kai ma ya kamata kai hoɓɓasa, but you are not showing any effort. Shi yasa ake yi maka mitar ai. Aure in baka yi shi yanzu ba, yaushe za ka yi? Kana da shekaru sama da 30, Mu'allim. Ajiyar zuciya mama ta yi sannan ta ci gaba da maganar aure. Maganar aure kuwa yanzu na fara yi maka, sai dai in ka daina zuwa gidan nan nawa. In fact, na baka nan da mahaifinku ya dawo ka nemo mata, don wallahi in baka nemo ba, ni da shi za mu haɗu mu yi maka auren dole. Dariya ya yi sannan ya ɗauki yankakken pineapple ya kai bakin maman. Yi haƙuri Granny, yau na saki surutu da yawa. Cool your mind with this. Kau da kai ta yi ta ce, kau da kai ta yi ya ce, na ji, zan fidda mata kafin ya dawo insha Allah. Shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Ai lokaci guda kuma ta saki murmushi da gaske. Gyaɗa mata kai ya yi a hankali shi ma yana murmushin kafin ya sake kai pineapple ɗin bakinta. Wannan karan buɗe bakin ta yi ya saka mata kafin ta shiga tauna. Kama hannunta ya yi kissing sannan ya rungume ta. I missed you, grandmother. Kamar za ta yi kuka ta ce, I missed you more, grandson. Ya ayyuka? Su mami dariya suka kwashe da ganin har sun shirya ita da jikan nata. Hararansu ta yi tana faɗin, kun san dai ni ba a shiga tsakanina da jikokina. Mami ta ce, wannan haka ne mama, ai ko mu ba ma son shiga tsakaninku, don in hakan ta faru babu mai kula mu, daman albarkacinsu ne muke ci. Dariya suka kuma yi duka kafin mama ta dubi Hamza ta ce, na baka responsibility ɗin raka shi zance gurin 'yan mata, kada ya je ya kwafsa su ce sun fasa. Dariya Hamza yi sannan ya ɗaga hannun shi yana saluting ɗinta. An gama 'yar tsohuwa. Daga nan kuma suka shiga hira abinsu gwanin ban sha'awa. Don a gidan suka yi ni sai dare suka fara shirin komawa gida. Mami ta dubi mama ta ce, amma dai za mu tafi ne da Yana ko? Mama ta ce, ga ki ga ita nan, ai daman gurinku ta zo. Ai daman gurinku ta zo hutu, ni na hana ta zuwa na ce sai ran da kuka zo da kanku kwa tafi da ita. Dariya Mu'allim yayi yana faɗin, ni dai kai yarinya ta zo tana mana raki a gida. Murguɗa mai baki Yana ta yi a wurin mami. Ai a wurin mami, ai gurin mami zan je ba gurinka ba. Ya ce, ke dai faɗi gaskiya. Ɗaya daga cikin ma'aikatan mama ne ta ɗauki kayanta ta kai mata mota, daga nan suka wuce gidan. Sai da Hamza ya ajiye su sannan ya yi nasa gidan, tun da daman a motar shi suka fita.
Sanda suka isa gidan, kowa ɗakin shi yayi, ciki kuwa har da Yana, don daman sukan zo hutu, shi yasa Mami ta ware musu ɗakin su. Yana 'yar sister ɗin Mami ne. In ba ku manta ba, a baya na ce Mami ita kaɗai ne 'ya'yanta iyayenta suka haifa, sai kuma yara 'yan mata uku da mahaifinta ya riƙe. To Yana 'yar ɗaya daga cikinsu ne da take aure a Jos. Ɗayar a cikin Damaturu take aure, yayin da ɗayar kuma ke Maiduguri. Su ma sauran yaran sukan zo hutu once in a blue moon haka, sai dai duk yaran ta fi zuwa kasancewar sun shaƙu da Mami da kuma 'ya'yanta. Sannan ita ma she is the only child in their home. Shi yasa ba ta cika son zaman gida ba in ta dawo hutu. She always feel lonely at home. Mu'allim ya gama shirin kwanciya kenan, sai ga Mami ta shigo ɗakin shi. Da mamaki ya ce, "Mami, na ɗauka kin yi bacci fa." Ta ce, "Ban yi ba son, ina son mu yi magana ne." Da gyaɗa mata kai yayi kafin ta zo ta zauna gefen shi ta ce, "Ka yi wa grandma ɗinku alƙawari bayan ka san rigimanta, she can go to any length in baka cika ba." Murmushi ya yi cike da jin daɗi yayin da Mamin ta damu, sannan ya ce, "Kar ki damu Mami, in dai Granny ne, ni na san yadda zan yi da ita." Cikin sauri ta ce, "Kul Mu'allim, kada ma ka sa wannan tunanin a ranka, don wannan karan Mama da gaske take yi, ba na tunanin za ta ƙyale ka. Kai dai kada ka saki jiki within this time, ka san yadda za ka yi ka nemi mata. Besides, ga Yana, she is a nice girl. In bata maka ba, ga su Farida nan, dukkansu suna da tarbiyya. In ma cikin dangin mahaifinka ne, akwai 'yan mata kala-kala a family. Ka je ka duba wacce ta yi maka. Zama haka ɗin bayi da amfani. Ni kaina ina son in ga ka yi settling da iyalanka, Mu'allim." Mami ta ƙarashe maganar a hankali. Mu'allim ya ce, "Na san da su duka Mami, sai dai they are not too good for my liking." Ware idanu Mami ta yi, "Dukkansu?" Ya tsina fuska ya yi, "Eh Mami, matan Yolan nan sun cika kyau, ga kwainane da iya yi. An batun fat ɗinki kuma, su ma duk ba su yi min ba. Mami, ni dai kawai ki sa na addu'a, insha Allah before then Allah zai kawo." Murmushi Mami ta yi, "Allah ya yarda to," kafin ta yi mishi sai da safe ta fice. Zuwa ya kashe wutan ɗakin kafin ya dawo ya kwanta, ya kunna bedside lamp ɗin shi tare da ƙura ma ceiling ɗin ɗakin kallo. Tukunna ma shi ɗin wani irin mata yake so? Wannan shine tambayar da ya shiga yi ma kanshi. Ɗan numfasawa ya yi, sai dai ya san yana son mace mai nutsuwa da addini, macen da bata cika kyau ba, sannan ya zamto tana son shi wholeheartedly. She can accept him for who he is, not for what he have. Samun irin wannan a zamanin nan, ya san it is going to be very hard, but at least she should maintain one of these qualities. Duk da ma tun bayan abin da ya faru da Mu'azzam baya saka shi a gaban shi, his only goal is ƙanin shi ya samu lafiya, sai a yi musu auren tare. Don bai manta burin Mami ba, a kullum cewa take, "Mu'allim, ina son in kun tashi aure a yi lokaci guda kai da ƙaninka. It will give me a lot of joy." To shi waye da zai ce zai yi aure ba tare da ƙanin nashi ba, wanda yana da tabbacin in dai ya yi hakan, to tabbas sai Mami ta yi hawayen ranar bikin. Shi kuma duk abin da zai sa ta kuka baya so. Ranar Monday Bintu ta fara fita aiki with the belief that za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta yi aiki tsakani da Allah. Don ba ta manta wahalar da ta sha Don bata manta wahalar da ta sha ba wurin neman aikin. Mu'allim da kanshi ya yi mata bayanin duk wani abu da ya kasance role ɗinta as the secretary. Wannan ya nuna mata desk sannan ya nuna mata desk ɗinta wanda yake right outside his office, yayin da a gurin kuma akwai duk wani abu da za ta iya buƙata don yin aiki da shi. Akwai desktop, drawers and file da file ke ciki, extension waya, sai kuma telephone da ke ajiye can gefe akan desk ɗin, shi ma da alama da shi za ta na contacting mutane. The first week was somehow normal, don kuwa za ta iya cewa babu wanda ta samu matsala da shi a kamfanin, and she is doing her work diligently. Sai dai one thing da ta lura da shi a cikin satin shine duk meeting ɗin da suka yi cikin satin don su yi cracking deal turn out to be unsuccessful. Wanda har hakan ya sa ta fara tunanin ko yanayin aikinta ne, duk da ma shi Mu'allim ɗin bai fito ya faɗa ba. But she's always noticed the disappointment on his face. Yanzu ma tana zaune kan desk ɗinta yayin da ta ƙura ma phone book ɗin ido, tana son kiran kamfanin da za su yi conference da su on Monday, wanda kuma a nan industry ɗin za a yi, amma gaba ɗaya tana tsoron jin outcome ɗin, duk da ma sun tura musu invitation tun Tuesday. Da ƙyar dai ta yi ƙoƙarin ɗaga wayar ta kira. Bayan sun gaisa ta faɗa wa mutumin dalilin kiransu, amma sai ya ce mata ba za su samu zuwa ba. Tana shirin tambayar shi dalili, bai saurare ta ba ya kashe wayarsa. Ajiye kan telefon ɗin ya yi tare da dafe kai. Ajiye kan telefon ɗin ta yi tare da dafe kai. Ita kan ba za ta iya kiran sauran ba, don wallahi tsoro take ji, and maybe she is a bad luck to the company. Don gaskiya abin akwai alamar tambaya a ce tunda ta fara aiki ba su yi cracking deal ba, because if she could remember, sun yi scheduling meeting guda huɗu cikin week ɗin nan. Cikin week ɗin nan uku ba a yi ba, uku ba a yi ba kwata-kwata. Dan in sun je sai su samu mutanen ba su zo ba. Ɗayan kuma an yi amma babu ci gaba tunda ba su yarda sun ba su project ɗinsu ba. In ba ita ba ne dalili, to me yasa? Da wannan tunanin ta ɗauki phone book ɗin ta yi ofis ɗin Mu'allim ɗin, fuskar ta ɗauke da tsananin damuwa. Ta yi knocking, ya ba ta damar shigowa. A hankali ta tura ƙofar ofis ɗin kafin ta shiga. Yana zaune kan kujerarsa as usual, sai dai yanzu ba aiki yake yi ba, ya ɗan kwanta ne jikin kujerar yayin da idanunsa ke lumshe. Both hannayen shi kuma ya saƙala su a bayan kanshi, ya haɗe su guri ɗaya. A hankali ta ƙarasa kusa da desk ɗin shi, cikin sanyayayyen murya ta ce, "Yaya Muhammad." Buɗe idanu ya yi a hankali ya ɗora su kanta ba tare da ya ce komai ba. Ajiye phone book ɗin ta yi kan desk ɗin shi tare da turawa gaban shi ta ce, "Don Allah ka kira wanda za a yi conference da su on Monday, ka sanar da su." Bai bar kallonta ba har yanzu ya ce, "Ke ɗin me hannunki yake yi?" Sai ga hawaye shar-shar sun fara zuba daga idanunta. Cikin sautin kuka ta ce, "Ni in na faɗa musu ba sa yarda." Yadda ta yi maganar sai da ta sa shi dariya. Ya ɗauki white handkerchief ɗin da ke gaban shi ya miƙa mata, still bai bar dariyan ba. Ya ce, "Ungo." Ƙin karɓa ta yi. "Ungo, karɓi ki goge hawayenki." Bata karɓa ba, sai ma sa bayan hannayenta ta yi ta shiga goge ƙwallar, tana sake faɗin ya yi haƙuri ya kira su. Ba ta son ta yi losing job ɗinta if something goes wrong. Mai da handkerchief ɗin ya yi ya ajiye, sannan ya ce, "Zara, ko na kira su it won't change anything, so ki daina damuwa." Da mamakin shi ta ce, "Me yasa?" Murmushi ya yi Murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi, sannan ya ce, "Ke dai na ce miki kar ki damu, sannan kar ki sake kiransu. If sun zo on Monday ɗin, fine, in ma ba su zo ba shi kenan." Ya ƙarashe maganar a hankali, wanda sai da hakan ya sa ta jin jikinta, wanda hakan sai da ya sa ta jin jikinta ya yi sanyi. Tashi ya yi tsaye, In dai kin tura musu invitation ɗin da na ce yanzu ma. Gyaɗa mai kai ta sake yi kafin ya sa hannu ya ɗauki phone ɗin shi da suit da ke ajiye, sannan ya kalli wristwatch ɗin da ke saƙale a hannun shi. 12 na rana, 12 na rana har ya ɗan gota. Cikin sauri ya dube ta, "I'm going home, lokacin sallar Juma'a ya kusa, zan je in shirya." Ta ce, "To," kafin ya fice ya barta tana raya maganganun shi. To what could be the reason da yasa ba sa samun ci gaba bayan kuma yana da cikin labarin kamfanin a waje, bayan kuma yadda take jin labarin kamfanin a waje ba haka ba ne ba? Ɗan ajiyar zuciya ta yi, sannan ta ce, sannan ta fice ta koma mazauninta tana raya ko ma me, she will find out soon insha Allah. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan littafi. A yi saurare lafiya.